Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel ɗin ta Arewa Money Tips. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana like domin samun shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kan bidiyon tsaye mu fara bayani akan abin da ya kawo. Kamar yadda kuka gani a saman screen ɗin, yau za mu tattauna ne akan monetization, wato YouTube monetization. Akwai abin da muke kira da persistencies, wato at least 3 videos weekly. Ka sa bidiyo, ka yi bidiyo kamar guda uku duk sati, ka ɗora su a YouTube. Wanne yana ɗaya daga cikin hanyar da ake bi ake samun monetization a YouTube. Domin su YouTube ba sa monetizing ɗin channel ɗinka har sai ka cika wannan sharaɗin nasu, wato ka samu 1000 subscribers, sannan ka samu 4000 watching hours. To, ta wannan hanyar ce ake samun wa'annan sharaɗin, ka samu 1000 subscribers da 4000 watching hours. Domin ta wannan hanyar ce kaɗai YouTube zai gane, algorithm na YouTube zai gane cewa eh, wannan is active, yana aiki kuma yana yin post. Rashin yin posting ɗinka, a ce sai ka sa bidiyo ɗaya a sati, sai wani satin ka ƙara sa, ko kuma kai sati 2 ba ka sa ba, wannan yana sa channel ɗinka ta dinga yin ƙasa, ta dinga yin ƙasa. Amma a ce a sati ka sa bidiyo uku, huɗu, biyar, to wannan zai yi growing ɗin wannan channel ɗin taka. Wannan shi ake kira da persistency ko kuma consistency a cikin YouTube monetization. Haka kuma akwai abin da muke kira time determination. Time determination, wato ka ƙayyade lokutan da zaka dinga yin posting. Duk ranar da zaka yi posting, ya zamto ga lokacin da zaka yi posting. Misali, ka dinga posting ƙarfe 7 pm, 8 pm, 9 pm. To ya zamto kowane lokaci, duk sanda ka zo yin posting ɗinka, a wannan lokacin zaka dinga yin posting ɗinka. Wannan shi muke kira da time determination. Sannan abu na uku shine dai dama na yi magana akan consistency. To nan ma dai gashi nan, consistency ya faɗaɗa ne da dama. Akwai abubuwa da dama a cikin wannan, a cikin consistency, wanda a cikin sama akwai niche, wanda da dama mutane ba su san me ma'anar niche ba. Sannan ga wannan dai, mu yi magana akan wannan na farko, kamar wannan consistency ɗin nan, kamar yadda na gaya muku, shi ya faɗaɗa da dama. Amma dai kamar wannan da kuke gani, same style ɗin nan, wato let your fans or audience easily identify me and your videos. Ka gani, ka dinga yin wani abu wa bidiyon ka, content ɗinka ya zamto a guri ɗaya. Ya zamto idan kana yin content ɗinka akan online money, how to earn money online, ka gane, yadda zaka samu kuɗi a online, to ya zamto akan kanshi, akan iya wannan abin kake, kakka ƙara wani abu, kakka shigo da wani content ciki wanda zai iya baka matsala. Idan ka shigo, to ka saukar kan consistency, monetize ba ka taɓa samun monetization ba. Sannan abu na biyu shine ka samu niche. Yawwa, niche shine anan ake magana niche ɗin dama. Niche ɗin shine ka zaɓi ɓangare ɗaya. Misali, in akan labarai kake, ka je ka kawo bidiyo short, ka zo ka ɗora ko wani abu, to ka tsaya akan iya wannan labaran. In akan comedy ne, ka tsaya akan iya wannan comedy. In akan tutorial technology ne, to shi ma sai ka tsaya akan wannan. Shine